Da kansa ne ya ce da mu Maryam, ya ce lau allakum tawakkaltum alallahi, da za ku dogara ga Allah, I mean ku yadda cewa ni ne mai yi. Ya ce larazaqakum, da na azurta ku, kama ya zir ɗairun, kamar yadda nake azurta tsuntsu. Ta ga duku masa suna wayar gari da yunwa, fataruhu baɗana, kuma suna kaiwa yamma da ƙoshi. Wannan hadisi ne ingantacce. Allah da kansa ba za ki ji shekara 4 ta yi su je su kai shi ƙasa a ci mai mutunci, mu ma a ci mana mutunci, mai gari ya waya. Wallahi ambition ɗin gwamnatin da bata yi nasara ba a faɗar wasu wai yanda na ji so ake a cire Hizba. To yanzu dalili kin ga kenan su za ce za a yi cire Hizba ko wani abu, mu kuma ga Hizba tana yin haka. Ashir dukkan ku na ba ku umarni, kanku da kwarkwatar ku, kowa ya fito midiya akan wannan cases ɗin da yake faruwa da Hizba. Hizba in za su yi aikin Allah, su yi aikin Allah, banda shige gona da iri. Musulmai ne su, mu musulmai ne. Babu inda addinin mu ya ce mutum yana aikata alfasha kuma ya sirranta kanshi, ka je ka bankaɗe labulen shi, ka tona mai asiri, ka fito da hoton shi idan duniya. Sayyidina Umar, akwai lokacin da wani mutum ana shan giya a wani gida, ya fasa ginin gidan ya shiga suna shan giya, ya ce wannan mun sirrinta kanmu kuma ka fasa gini ka shigo mana gida ta zumma cewar wai muna alfasha ko wani kaza, mun sirrinta kanmu kuma ka zo ka za kana neman tona mana duniya ta gani. Sai ya ce to ku yi haƙuri, sai ya buɗe ƙofa ya fita. Duk mutum in dai ya sirrinta kansa, kar kai ƙoƙari ka tona mai, kai ƙoƙari ka ji hankalinsa da nasiha. Tashin fargaba da tashin hankali da bakar azabar da muka sha akan Allah subhanahu wata'ala ya bawa Abba Gida Gida wannan kujerar ta gwamnatin Kano, duk lalata ta, suna can suna bacci, wasu a cikin su majority yan iska ne, ko kafara ba zan ba, kuma mu zuba musu ido su bata mana wannan wahalar da muka yi. Na rantse miki da Allah Maryam, bakya bi na bashin rantsuwa ko lokacin da za a tafi shari'a ta ƙarshe aka ce ai wani mutumi ne Abba yayi menene yayi menene a lokacin rushe wannan, kwana na 4 ba na gida. Ina so mutumin nan ni in ga farin cikin sai yayi haƙuri. Kin san sai da na yi kwana 2 a ƙauyen su mutumin nan, in ma shi ne in ma ba shi ba ne, na yi asarar lokaci da kuɗi na da wahalata da komai na. Na je na sunkuya wa mutumin nan ina kuka ina ba shi haƙuri akan dan Allah ya yafe mana. Na yi alkawari duk abin da na mallaka in zai ƙare, in Allah subhanahu wata'ala ya dafa min, wallahi ni zan dawo mai da abin da yake da abin da ya rasa a sanadiyar rusau ɗin da aka yi ko wani abu. Ki duba fa ki gani, ki duba ki ga ciwukan da suke jikina da abubuwa da rayuwa da bala'i da kunci da na shiga da masifa da tashin hankali, sai da ta kai ta kawo bana irga naira 10,000 a cikin jikina sabida wannan tafiyar ta bawan Allah nan Abba Gida Gida Maryam. Amma mu zuba ido a rinka zagin Abba Gida Gida a gari sani ko kuma wani dalili ne ban sani ba, amma yanzu ana yin overacting. Dole kuma mu fito mu yaƙi a social media akan wannan abin. Ni dama na saba tarar baƙin jini a gurin jahilai, dan jahili ne zai jawo shi na kuma da makiyin abu da cin zarafin mutane, ana bidiyo ana ajiye witness har fa an share shekara ɗaya, nan da nan zaki ji shekara 4 ta yi, su je su kai shi ƙasa a ci mai mutunci, mu ma a ci mana mutunci, mai gari ya waya. Wallahi kenan su za ce za a yi cire Hizba ko wani abu, mu kuma ga Hizba tana yin haka. Ashir dukkan wannan cases ɗin da yake faruwa da Hizba. Hizba in za su yi aikin Allah, su yi aikin Allah, banda shige gona da iri. Musulmai ne su, mu musulmai ne. Babu inda addinin mu ya ce mutum yana aikata alfasha kuma ya sirranta kanshi, ka je ka bankaɗe labulen shi, ka tona mai asiri, ka fito da hoton shi idan duniya. Sayyidina Umar, akwai lokacin da wani mutum ana shan giya a wani gida, ya fasa ginin gidan ya shiga suna shan giya, ya ce wannan mun sirrinta kanmu kuma ka fasa gini ka shigo mana gida ta zumma cewar wai muna alfasha ko wani kaza, mun sirrinta kanmu kuma ka zo ka za kana neman tona mana duniya ta gani. Sai ya ce to ku yi haƙuri, sai ya buɗe ƙofa ya fita. Duk mutum in dai ya sirrinta kansa, kar kai ƙoƙari ka tona mai, kai ƙoƙari ka ji hankalinsa da nasiha. Allah da kansa ne ya ce da mu Maryam, ya ce lau allakum tawakkaltum alallahi, da za ku dogara ga Allah, I mean ku yadda cewa ni ne mai yi.
Ya ce larazaqakum, da na azurta ku, kama ya zir ɗairun, kamar yadda nake azurta tsuntsu. Ta ga duku masa suna wayar gari da yunwa, fataruhu baɗana kuma suna kaiwa yamma da ƙoshi. Wannan hadisi ne ingantacce. Allah da kansa, barantana ɗan adam. Caye in za ku yi dogaro da ni, in baka dogara ba can ka je za ka je ka same shi a madakata. Amma ku ai ta zagin mu, ana gwamnatin mu kaza, bayan kun san wannan gwamnatin tamu ta Abba gwamnati ce mai cike da makiya, mai cike da mahassada. Duk abin da za ku yi yanzu wasu sai su ci lafiya. Idan gwamnatin Abba gida gida ta yi, ba za ta ci lafiya ba, saboda ba federal ba ce, ba can sama ba ce, iya gwamnati ne NNPP. Akan menene wannan? Haba da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyata babu daɗi, raina babu daɗi. Abin da ya faru da 'yar uwanmu Murja Ibrahim Kunya abu ne mara daɗi, abu ne wanda ko baka da imani a zuciyarka dole zaka ji tausayinta, kuma dole zaka ji wani iri. Bare ko banza mutum ana tare da shi ana waye-waye, ba za ka taɓa jin daɗi ba. Ina ƙara jajanta ma mutanen TikTok da na duniya da kuma 'yan uwanta na kuma masoyanta alhinin abin da ya same ta. Allah ya fitar da ita, Allah ya kawo mata mafita, Allah ya kawo mata mafita daga ɓangaren da ya dace don girman zatin Allah. Abin da ya faru da Murja babu daɗi, saboda iyayenmu da suka haife mu, idan tarbiyyarmu ta fara lalacewa, ta fara gurɓacewa tun farko, za su ji yaƙi sosai sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Idan aka ga sun sake yaro ba magana ba kwaɓa ba waye, sun gama ƙoƙarinsu, babu yadda za su sai su haɗa da Allah, da kuma Allah ya ba su mafita a rayuwarsu, Allah ya shirya musu 'ya'yansu. To amma ita kan muna nema mata dai sauƙi da hukuncin da aka ɗauka mai ƙarfi. Tabbas ba ma kyautawa, ba ma kyauta ma rayuwa, amma menene shi daman ɗa ka haife shi ba ka haifi halin shi ba, ba yadda za ka yi haka za ka sallama mishi. To kaga sai dai addu'a. Mu dai muna neman alfarma da afuwa don Allah don Annabi a taimaka a sassauta. Su kuma masu faɗan maganganu iri-iri ba sai ta kalamai ba waye, ku tuna duk abin da ya samu wani kamar ya same ku, tunda musulma ce kuma a cikin mu take, babu daɗi. Allah Ubangiji ya shirye mu. Ni dai abin da zan iya cewa kuma muna nan mu ma za mu dage da roƙon Allah da addu'a, Allah ya kama fita insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.